Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Murtala Faruk Sanyin ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na ranar yau Talata, 10 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa da kanun labarai.
A yau Talata Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari cikin dare kan ɗaruruwan wurare a zirin Gaza. A yau Talata ne babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan ko za a bar Rasha ta sake ci gaba da zama a cikin kwamitin kare haƙƙin bil'adama na majalisar. Akalla mutane 29 suka rasa ransu bayan da aka harba wani makamin atilari akan wani sansani mai ɗauke da mutane da suka rasa matsugunansu a arewacin Myanmar.
To, bayan labaran duniya za ku ji cewa ana gudanar da jerin zanga-zanga a biranen Amurka domin nuna goyon baya daban-daban ga ɓangarorin da ke yaƙi da juna na Isra'ila da Falasɗinu. A Najeriya, masana da manazarta na bayyana yadda yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu zai shafi tsaro da tattalin arzikin ƙasar da kuma sauran ƙasashen nahiyar Afirka.
Wannan rashin zaman lafiya da ake samu a Gabar ta Tsakiya dole ya shafi Najeriya, saboda alaƙoƙin da suke tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
A jamhuriyar Nijar kuma, rukunin farko na sojojin Faransa sun soma ficewa daga ƙasar ta Nijar sakamakon tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da ta biyo bayan juyin mulkin soja a Nijar.
Suna da kayayyaki da yawa, ba duka ba suke iya shiga jirgi. Dole wasu sai sun bi ta teku, sai sun bi Caji, sannan su bi Duwala. Wasu kayayyakin aikin dole sai sun bi ta teku. To kaga lalle lalle ba ƙaramin aiki ba ne amma.
Ta yau ma za a ji shirinmu na noma tushen arziki, wanda zai duba wani yunkuri da gwamnatin jihar Niger da ke arewacin Najeriya take yi domin samar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin ku masu saurare. To amma sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Talata Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari cikin dare akan ɗaruruwan wurare a zirin Gaza, sa'o'i bayan da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce yanzu dakarun ƙasar suka fara gwabzawa da suke yi da mayaƙan Hamas. Mai magana da yawun soji Richard Hecht ya ce an gano gawawakin mayaƙan Hamas 1,500 a yankin Isra'ila bayan kutsen da suka yi a ranar Asabar, amma kuma ba wani mayakin Hamas da ya tsallaka cikin Isra'ila tun a ranar Litinin. Wuraren da aka auna a wani farmaki na baya-bayan nan ta sama sun hada da yankin Rimal da ke birnin Gaza, inda gidajen ma'aikatan Hamas da dama suke da gine-ginen gwamnati. A yammacin jiya Litinin shugaba Netanyahu ya ce za mu yi wa maƙiyanmu kullum da ba za su iya kwancewa ba har ɗiyan ɗiyansu. Sojojin Isra'ila sun kuma ce sun tattaro dakarun kwata kwana har 300,000 a shirye-shiryen gumurzun da ake ci gaba da yi a matsayin mai da martani ga harin da Hamas ta shammace su da shi a ranar Asabar a yankunan Isra'ila da ke yankin zirin Gaza. A yau Talata ne babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a akan ko za a bar Rasha ta sake shiga cikin kwamitin kare hakkin bil'adama na majalisar, kusan shekaru 2 tun bayan da majalisar ta yi waje da Moscow daga kwamitin sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine. Kwamitin mai mazauni a Geneva, wanda ƙasashe 47 inda kowace ƙasa kan fito daga yankunan ɓangarori biyar. Rasha ɗaya ce daga cikin ƙasashe da dama da ke neman sake wa'adin shekaru 3 a kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke takara da ƙasashen Albania da Bulgaria na kujeru biyu da aka ware ma yankin gabashin Turai. Akalla mutane 29 suka rasa ransu bayan da aka harba wani makamin atilari akan wani sansani mai ɗauke da mutane da suka rasa matsugunansu a arewacin Myanmar da ke kusa da iyaka da China, kamar yadda majiyoyin yankin suka sanar. Majiyoyin yada labarai sun ce harin ya faru ne a cikin daren Litinin a garin Laiza da ke ƙarƙashin ikon sojojin Kachin Independence, wani ɓangare na sojojin wata kabila da suka kwashe gwamman shekaru suna faɗa da sojojin Myanmar da neman fifiko a madafan iko.
An jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Masu goyon bayan Isra'ila da magoya bayan Falasɗinu sun gudanar da zanga-zanga daban-daban a birane da dama na Amurka domin nuna goyon bayan ɓangarorin nasu daban-daban. Rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya dai, wanda ya soma tun ranar Asabar, Ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane tare da jikkata wasu dubbai a yankin. Ga Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Michael Brown.
A birnin Bellevue na jihar Washington da ke yammacin Amurka, magoya bayan Isra'ila sun gudanar da zanga-zanga akan titunan birnin da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da nuna goyon bayansu ga Isra'ilan. Wani mahaifi da ɗansa da suke zaune a nan Amurka shekaru 21 sun shiga wannan zanga-zangar. Eli Gundaman da yake cikin zanga-zangar magoya bayan Isra'ilan ya ce,
This is what Israel partly was supposed to do. It's supposed to protect the Jews, yeah, from ever having to face these genocides and massacres. To see this happen now.
Wannan shine abin da ya kamata Isra'ila ta riƙa yi. Kamata ya yi ta kare Yahudawa daga mummunan kisan ƙare dangi da yunƙurin kakkaɓe su a ban ƙasa. Ganin irin wannan abu da ke faruwa yanzu, sai mu ce kada ya sake faruwa kuma. Ya dai riga ya faru, yanzu abin da za mu iya yi shine mu tabbatar da ba a sake ganin faruwarsa ba. A don haka duk abin da Isra'ila za ta yi ta kare 'ya'yanta, ina goyon baya. Ina goyon baya don ganin hakan bai sake faruwa ba. Abubuwa da ke faruwa a yanzu za su daidaita al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya. Ina ganin zai ɗauki shekaru da dama nan gaba. Shi ma ɗansa Raz Gudaman mai ra'ayin Isra'ila ya tofa albarkacin bakinsa yana mai cewa,
I already know two families that I personally know that got, someone got kidnapped and someone got killed, murdered.
Na riga dai na san wasu iyalai guda biyu, na san su sosai. An yi garkuwa da wasu, kana an kashe wasu a ciki, an hallaka su har lahira, kuma muna cikin baƙin ciki da ba za mu iya manta shi ba. A birnin New York, magoya bayan Falasɗinawa sun yi kaca-kaca da tutar Isra'ila a wani taron gangami. Kana 'yan sanda sun shiga tsakanin wani ɗan rikici tsakanin magoya bayan Falasɗinu da Isra'ila. Muniru Atalla, wani mai zanga-zanga a cikin wata ƙungiyar matasan Falasɗinu, cewa ya yi.
Yeah, well, we're here as part of the Palestinian diaspora, and we want to show the world that when
Haka yake, muna nan ne a matsayinmu na Falasɗinawa da ke zaune a ƙasar waje, kuma muna son duniya ta san cewa idan Falasɗinu ta yi yunƙurin jan daga, mu ma da ke ƙasar waje za mu yi yunƙuri tare da ita. Kun san mu wata jama'a ce da ke haɗe da juna. Kun san mu muna nan ne domin mu nuna goyon baya ga mutanenmu, kuma mu nuna Falasɗinu na da 'yancin kare kanta. Suna da 'yancin kare kansu a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa da kuma kare ayyukansu. Kuma mun kasance a cikin ukuba tsawon shekaru 75 a hannun wannan ƙasa da aka samar da ita daga kisan ƙare dangi, kuma aka kafa ta cikin tashin hankali, haka kuma ta kasance shekaru da dama. Sun kashe mana mutane, sun fidda su a cikin gidajensu a cikin gomman shekaru. A can Isra'ila, Firaminista Benjamin Netanyahu ya lashe takobi sai ya dagargaza Hamas, yayin da ita ma ƙungiyar ta 'yan bindiga ta sha alwashin kashe dukkan mutane da take garkuwa da su daga Isra'ila a wani gargaɗi kafin jefa bam a Gaza.
A gaida Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Michael Brown. To kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, Washington DC. Za a iya kuma bibiyar mu a shafin mu na sada zumuntar Facebook da X da Instagram har ma da YouTube. Yanzu ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
A yau Talata ne babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan ko za a bar Rasha ta sake shiga cikin kwamitin kare hakkin bil'adama na majalisar, kusan shekaru baya tun bayan da majalisar ta yi waje da Moscow daga kwamitin sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine. Kwamitin mai mazauni a Geneva, wanda a ƙasashe 47 inda kowace ƙasa kan fito daga yankunan ɓangarori biyar. Rasha ɗaya ce daga cikin ƙasashen da dama da ke neman sake wa'adin shekaru 3 a kwamitin na kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke takara da ƙasashen Albania da Bulgaria na kujerun biyu da aka ware na yankin gabashin Turai. A watan Afrilu na shekara ta 2022 ne kwamitin na kula da kare hakkin bil'adama ya kaɗa ƙuri'a a babban taron da ya gudanar, a inda aka kaɗa ƙuri'u 94 da suka yi rinjaye kan 24 da ya yi sanadin yin waje da Rashan daga cikin kwamitin. A yau Talata wata kotu a Moscow ta ƙi amincewa da ɗaukaka ƙarar da ɗan jaridan nan ɗan ƙasar Amurka Evan Gershkovich ya shigar dangane da tsare shi da aka yi bisa tuhumar laifin leƙen asiri, inda ta yi umarnin a ci gaba da tsare shi har zuwa 30 ga watan Nuwamba.
An kama Gershkovich ne a yayin wata tafiya da ya yi domin ɗauko labarai a ƙarshen watan Maris a Yekaterinburg, inda ya zama ɗan jarida na farko daga yammaci da aka tsare bisa laifin leƙen asiri a Rasha tun zamanin haɗaɗɗiyar tarayyar Soviet. Mujallar Wall Street, wadda ɗan jaridan ke yi ma aiki mai shekaru 31, da kuma gwamnatin Amurka duk sun yi watsi da zargin leƙen asirin da aka yi mishi.
Hauwa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A Najeriya, masana da masu fashin baki na bayyana yadda yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu zai shafi tsaro da tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Daga Abuja ga rahoton Rukayya Basha.
Rikici tsakanin ƙungiyoyin Falasɗinu da Isra'ila ba sabon abu ba ne a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai irin wannan arangama na lugudan wuta da ke faruwa yanzu haka tsakanin su rikici ne da ya ɗauki hankalin ƙasashen duniya. Idan aka duba ƙasashe da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wasu sun haɗa iyakoki ne da ƙasashen Afirka, wanda hakan ya sa wasu 'yan Afirka ke fatan a kawo ƙarshen wannan rikici ba da daɗewa ba. Shin ko yaya Najeriya ya kamata ta fuskanci wannan rikici da ke tsakanin ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila, ganin cewa ita ce yaya babba a nahiyar Afirka? Ambasada Hassan Harɗa Jika, tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasar Trinidad da Tobago, ya ce wannan rikici zai shafi Najeriya tunda ita ce yaya babba a nahiyar Afirka. Don haka dole ne Najeriya ta saka baki wajen ganin al'amura sun dawo daidai a yankin Gabas ta Tsakiya.
To idan aka duba wannan rashin zaman lafiya da ake samu a Gabar ta Tsakiya, dole ya shafi Najeriya saboda alaƙoƙin da suke tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saboda haka Najeriya, kasancewa ta ita ce babba a nahiyar Afirka kacokam, ya kamata a ce Najeriya ita ma ta sa baki, ta tsoma bakinta a cikin wannan lamari saboda daidaita lamura, duk wanda aka zalunce, wanda aka kwato masa haƙƙinsa, a maida masa haƙƙinsa, a sami zaman lafiya tsakanin Falastinu da Isra'ila. Dan ka saurari abin da ministan harkokin waje wato na Najeriya abin da ya faɗa, gaskiya ne, dole ne a nemi zaman lafiya kuma a warware wannan matsala ta harkar diplomasiyya saboda a sami zaman lafiya a duk faɗin duniya, saboda kowa yana buƙata ya sami walwala ga rayuwarsa.
A hirarsa da Muryar Amurka, Farfesa Ibrahim Umara Gudumbali na Jami'ar Tarayya da ke Maiduguri ya shaida cewa wannan rikici da ke faruwa yanzu haka tsakanin Falastinu da Isra'ila zai shafi harkar tsaron Najeriya da ma Afirka baki ɗaya idan ba a yi taka tsantsan ba, saboda nahiyar ta haɗa mabambantan addinai.
Abin da zai shafi nahiyar tsaro a harkar Afirka shine Afirka ɗin a rabe a cikin akidan addini, musamman tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Afirka ɗin ko da yake ba mu da Yahudawa, akwai 'yan uwanmu wanda mabiyan addinin Kirista, wanda kuma yawanci ba su san ma Falastin ɗin da shi musulmai da Kirista da Yahudawa duka wannan gurin su ne na ibada. Den kuma wayansu rashin fahimta sosai, muna jin tsoro kar wannan rikicin ya zo ya shiga nahiyar Afirka ya kawo mana barna, musamman ga rikice-rikicen da muke fama da su a Sudan, ga ta'addancin da ake faruwa a Somalia, mu a Nigeria a nan da wayansu abubuwa. Kawai Allah ya kiyaye, akwai hanyoyi da yawan da zai shafe mu.
Nasiru Marmara manazarci ne kan harkokin tattalin arziki da ci gaban ƙasashe, ya shaidawa Muryar Amurka cewa wannan yamutsi da ke faruwa yanzu haka tsakanin Falastinu da Isra'ila zai shafi tattalin arzikin Najeriya da mata nahiyar Afirka.
Saboda kamfanoni suke operating a Najeriya a bangarori na kiwon lafiya, a bangarori na gine-gine, a bangarori na tattalin arziki, wanda tabbas suna taimakawa Najeriya, wanda idan taɓuwarsa a can ya zama ya sun taɓu, suna iya shafar yanayin da suke gudanar da ayyukansu a Najeriya.
'Yan magana dai na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha. To a jamhuriyar Nijar kuma, rukunin farko na sojojin Faransa sun fice daga ƙasar ta Nijar zuwa gida bayan shafe watanni sama da 2 ana ta cece kuce, wanda ya haifar da tankiyar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu sakamakon juyin mulkin soji na ranar 26 ga watan Yuli. Wakilin Muryar Amurka ya mai Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sojojin Faransa akalla 50 ne suka tashi daga filin jirgin saman Yamai zuwa gida a wannan Litinin 9 ga watan Oktoba a matsayin rukunin farko na dakaru 1,500 da Faransar ta girke a Nijar tun 2015 da sunan yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Haka kuma tsarin jadawalin ayyukan kwashe dakarun na nunin a wannan Talata ma wani rukunin sojojin zai kama hanya ta ƙasa daga birnin Yamai zuwa jihar Diffa don tsallakawa ƙasar Chadi kafin su shiga ƙasar Cameroon a ƙoƙarin neman gaɓar teku. Abinda ɗaya daga cikin masu hamayya da zaman sojan Faransa a Nijar, Bana Ibrahim, ya ayyana a matsayin wani matakin nasara. Ko da yake a cewarsa kokowa bata ƙare ba.
Alhamdulillah, tun da gwagwarmayar da mun ka soma tun 2 ga watan Septamba, yau an fara cin moriyan gwagwarmayar nan. Amma ban ma daga kawa a cikin gwagwarmayar sai mun ga cikin dakarun nan na ƙarshe ya bar ƙasanmu. Tunda Faransa kun san ba ƙasa ba ce da ake iya a yarda ita.
A tsakiyar makon jiya ne kwamandojin sojan Nijar da takwarorinsu na Faransa suka yi mahaɗa a Zinder don shata tsarin jadawali da matakan da za a yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan kwashe sojojin na Faransa. Masani akan sha'anin tsaro da diflomasiya Mustapha Abdullahi na gargaɗin mahukunta da ma al'ummar Nijar akan buƙatar nuna halin dattako a tsawon wannan lokaci na ficewar dakarun Faransa.
In ba dan shi ma shugaban ƙasar Faransa ba ya rashin datta'u, da ba ya wannan kace na ce ba tsakanin Nijar da Faransa. To, yayin za su koma, to kasan suna da kayayyaki da yawa, ba duka ba suke iya shiga jirgi. Dole wasu sai sun bi ta teku, sai sun bi Chadi, sannan su bi Duwala, wasu kayayyakin aikin dole sai sun bi ta teku. To kaga lalle lalle ba ƙaramin aiki ba ne, amma na ga shugaban hafsan soja na Nijar ya ba da wata sanarwa yana cewa in za su wucewa ka a nemi a jawo wata hitina, don ka gani sai sun tafi ba da son su ba ne.
Sai dai kuma zuba ido akan dukkan ayyukan da ke da nasaba da wannan al'amari ya zama wajibi, in ji shi.
Ya kamata 'yan ƙasai su zamanto idanuwa, kunnuwa da bakin gwamnati. In sun ga wani abu na sha, ya kamata su ba da labari.
A washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne majalisar CNSP ta sanar da tsinke hulɗar ayyukan soja da Faransa, ta kuma ba ƙasar mulkin mallakan wa'adin wata guda don kwashe dakarunta 1,500 da ke da sansani a birnin Yamai da Walam. Buƙatar da shugaba Macron ya yi watsi da ita saboda rashin yarda da halaccin hukumomin ƙasar ta Nijar. Yana mai jaddada cewa shugaba Muhammad Bazoum ne ke da hurumi akan zaman sojan Faransa a Nijar ko ficewarsu kafin ya ba da kai bori ya hau a ƙarshen watan Satumba. Komai na ayyukan kwashe waɗannan sojoji zai kammala kafin ƙarshen watan Disamban 2023 a cewar shugaban ƙasar Faransa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na cigaba. Kar mu manta baya shi.
Gwamnatin jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar Najeriya ta samar da ma'aikata ta musamman mai kula da makiyaya ta farko a tarihin jihar domin warware irin matsaloli da makiyaya ke fama da su waɗanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa tsawon shekaru da dama. A cikin shirin namu na wannan makon, wakilin Mustapha Nasiru Batsari ya tattauna da ɗaya daga cikin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya, inda ya fara gabatar da kansa kamar haka.
Sunana Alhaji Sani Juli, kuma ni ne wato National President na ƙungiyar gamayya ta Fulani ta Najeriya, Moggal Fulaku.
To a matsayinka na ɗan jihar Niger kuma makiyayi, wannan ma'aikata da aka samar ta kula da harkokin Fulani makiyaya.
Na'am.
A wane tasiri za ta yi musamman wajen bunƙasa kiwo na dabbobinku?
To ni dai ina tunani a matsayina na makiyayi na Bafulatani, wato wannan ma'aikata da ake ƙirƙiro ta ministry na Fulani a jihar Niger, wato wata makaranta ce ta duniya ma gaba ɗaya aka buɗe a jihar Niger. Domin duk Bafulatani wanda ke kiwo ya ji an ce an buɗe ministry, wato kula da harkar makiyaya da abubuwa, to ya tabbata an kawo ci gaban da Fulani kiwo zai ci gaba kuma za a samu nasarori da yawa. Don wannan shine kamar farko wanda aka fara ƙirƙiro abin da zai kawo bunƙasar da zaman lafiya a Najeriya akan Fulani, wannan ma'aikatan.
Na'am, to yanzu me kuke so ku ga ita wannan ma'aikata ta yi maku tashin farko ɗin nan, ku makiyaya?
Mu tashin farko, yanda mai girma gwamna ya yi wannan abu saboda Fulani a ci gaba kuma a samu zaman lafiya kuma a samu haɗin kai. Waɗannan wurare da aka ce gidan da aka cewa an buɗe su sun kami wannan gwamnati, amma ba su fara aikin da ya kamata ba. To muna son shi mai girma gwamna idan mutanenmu a dawo da wannan gidan reserve.
Wato gandun daji na inda Fulani ke kiwo da shayar da dabbobinsu.
Gandun daji. Eh, da shayar da dabbobinsu, a kula da wannan wurin. Wato idan a kula da wannan gidan reserve da aka buɗe muna a Niger State, to duk wani abun da ayi da bahila ce in dai na kiwo ne da noma za a samu insha Allah.
Na'am, to amma Alhaji Yuli, wannan gandun daji, kowace gwamnati da ta wuce yawanci in ka lura Fulanin ba su zama. Kana ga yanzu za a yi to a shawo kan ku Fulani ku ringa zama a wannan wuri?
Eh, to abin da yasa rashin zaman lahiya da babu shi a wannan wurin, rashin da hankali da yawan waɗannan ta'addancin da ke ta faruwa, shi ya hana Fulani zama wannan wuri kamar yadda suke su zauna su buɗe ƙahunsu su yi walwala. Amma kamar yanzu yadda tsari ya zo da in mai girma gwamna ya saurari shawarun da muke ba da da sauran 'yan majalisar shi na kusa da shi wanda an zaɓe su saboda ne saboda su kawo zaman lahiya a Niger da ci gaba. In muka samu wannan abin da muke buƙata gwamna, insha Allahu kowane Bafulatani zai koma masaukin shi zauna, da manoma za su koma wurin su zauna, za a kula da wannan ma'aikata kuma kiwo zai ci gaba insha Allah.
Na'am, to yanzu ya zaka kwatanta yanayin yadda su makiyaya Fulani suke a jihar Niger a halin da ake ciki yanzu?
Ai yanzu ba duk Bafulatani da ya kwana cikin jihar Niger gaskiya na cikin farin ciki. Dan ya san an kawo gyara, an kawo ci gaba, kuma lalle za a samu abin da ake so insha Allah.
Na'am, to amma akwai dabbobin ma? Tukun ganin yadda kamar yadda kace batun rashin zaman lafiya ɗin nan, yawanci babu dabbobi, shanun nan babu su. Me za ka ce game da haka?
Samun kawai wannan ministry da aka yi na jihar Neja, Fulaninmu da suka tashi wasu suka koma Taraba, wasu suka koma, duk za su dawo. Duka suna hanyar dawa saboda wannan ministrin da aka buɗe cewa lalle za a samu zaman lafiya a Neja kuma yadda gwamnati ba mu haɗin kai insha Allah.
Na'am, to amma kamar misali shi kwamishinan nan da hillace ne kuma makiyayi, a tashin farkon nan yanzu me kuke so ku ga ya mai da hankali a ku kanku makiyaya din?
To shi dai wannan kwamishina da Allah ya ba mu na jihar Neja, fatan da muke mashi kullum muna mashi addu'o'i na alheri, kuma muna ba shi shawari kuma yana jin shawara. Ko abin da ya kamata ya fara yi saboda ya fara bin wato sakuna sakuna, yana jin koke-koken Fulani yanda abun yake, yadda Fulani suke ji a jikinsu, kuma abin da muke so mu ga yana yi kenan. To yanzu mun ga ya fara cewa kan haɗa kan Fulani, sarakuna, dagatai, masu unguwanni, cewa su zo a haɗa kai a saurari wannan ministry dan a kawo ci gaba, abin da kuma ke damun Fulani su gaya mashi, kuma ya fara sauraron Fulani. To saboda haka ka gani mu a ganin mu insha Allah abin da muke so ya fara yi kuma shi zai kawo mana ci gaba insha Allah.
Na Alhaji, akwai batun burtali burtali ɗin nan, so da yawa zaka ga shanu yanzu kan titi ma suke tafiya inda mota ke bi. Me kuke so a yi a cikin hanzari game da wannan matsala, dan kusan shi ke kawo rikici tsakanin manoma da makiyayan nan?
To ai wannan yanzu tun da aka kawo wannan ministry aka sa kwamishina, mun fara tattauna maganar labuka da mu da dagatai da hakimai, kuma muna nan muna shirya zama da su yadda za a fidda labi don a samu zama lafiya tsakanin makiyaya da manomi a Neja.
Na'am, yanzu kuna da labi labi ɗin nan burtaloli a nan Niger?
Akwai burtula da yawa, kuma daga ta yanzu alkawari yadda muka zama sun ce za su taimaka duk inda ake kiwo saman dutse za a daina.
Inda aka da labi za a buɗe. Kuma sun yi alkawari cewa mu zo mu zama da su, mu neme su shawara da su, su da kantai da hakimai na jihar Neja. In dai suka ba mu goyon ba kamar da muke so, insha Allah kowane labi a Neja za a buɗe shi. Babban labuka ma akwai su a Neja insha Allah, da masharuwa da sauransu.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku karashin tattaunawar da kuma ta bakin gwamnatin jihar Neja. Yanzu a madadin shugaban gamayyar ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya, Alhaji Sani Juli, da kuma wakilin mu a Neja, Mustapha Nasiru Batsari, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da bada umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To gaida Hafiz Baballe, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuka aiko mana ta imel.
To bari mu faro da wasiƙar Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal tare da Malam Hussein Dangote Karasuwa. Suka ce, "Salam VOA Hausa, muna tir da Allah wadai akan yaƙi da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Muna kira ga hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kamata ta gaggauta shiga tsakani domin dakatar da yaƙin." Sako na gaba na cewa, "Salam VOA Hausa, muna kira ga hukumar NBS a Najeriya da ta daina shiga lamarin da bai shafe ta ba idan ba kira za ta yi a kawo gyara ba. Domin talakawa su ne suka zaɓi wannan gwamnatin kafar yada labarai, kuma shi ne kunnuwar talakawa." Daga Malami Kura garin Sarkin Noma da Yakubu Mai Aski Badaraka da Yaro Biniya garin Malam. Sai kuma wannan sako da ya fito daga Sama'ila Agnes Malam Fatori, mazaunin Difa a Jamhuriyar Nijar. Ya ce, "Salam VOA Hausa, da Allah ku taya ni mika jaje na ga al'ummar unguwar Bankolo a babban birnin Yawunde na ƙasar Kamaru a bisa faruwar iftila'i da zabtarewan ƙasa da ta biyo bayan ambaliyar ruwa. Allah ya kiyaye faruwar haka nan gaba, ya baiwa iyalai haƙurin jure rashin goman 'yan uwansu da suka yi." Sai kuma wannan saƙon haɗin gwiwa daga Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Usaini Dangote Karasuwa da Jamila da Fati mata Ado Salati 10 ga Annabi Rijau, suka ce zance da gwamnatin jihar Katsina ta yi na cewar ta fara tattaunawa da 'yan bindiga da suka sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsen Ma domin ta kuɓutar da su, Allah sa ba tatsuniya take ma iyayen yara ba domin ta kwantar musu da hankali. Domin wallahi mu yanzu Allah ɗaya ne 'yan siyasar ƙasarmu za su ce muna mu yarda, ba wani abu ba, domin mun fahimci kujerun mulki kawai ke gabansu, ba talaka da suke mulka ba. Don haka muna addu'ar Allah ya kuɓutar mana da su a cikin salama don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sako mu na ƙarshe ya fito daga Shehu Adamu Rijau. Ya ce a gaskiya yadda wutar matsalar tsaro ke ƙara haɓaka da bunƙasa a wasu jihohin arewacin ƙasarmu Najeriya abin sosa zuciya ne, ganin yadda kullum labarin baya wuce an kashe ko an sace mutane. To Allah ya kyauta kuma ya kawo mana mafita, amin.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a takaici.
A yau Talata Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari cikin dare kan ɗaruruwan wurare a zirin Gaza, sa'o'i bayan da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce yanzu dakarun ƙasar suka fara gwabzawa da suke yi da mayaƙan Hamas. Mai magana da yawun sojin Richard Hecht ya ce an gano gawawwakin mayaƙan Hamas 1,500 a yankin Isra'ila bayan kutsen da suka yi a ranar Asabar. Sannan kuma ba wani mayakin Hamas da ya tsallaka cikin Isra'ila tun ranar Litinin. A yau Talata ne babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan ko za a bar Rasha ta sake shiga cikin kwamitin kare hakkin bil'adama na majalisar, kusan shekaru 2 tun bayan da majalisar ta yi waje da Moscow daga kwamitin sakamakon mamayar da ta kai wa Ukraine. Kwamitin mai mazauni a Geneva wato na da ƙasashe 47, inda kowace ƙasa kan fito daga yankunan ɓangarori biyar. Rasha ɗaya ce daga cikin ƙasashe da dama da ke neman sake wa'adin shekaru 3 a kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke takara da ƙasashen Albania da Bulgaria na kujeru biyu da aka ware ma yankin gabashin Turai.
Akalla mutane 29 suka rasa ransu bayan da aka harba wani makamin atilari akan wani sansani mai ɗauke da mutane da suka rasa matsugunansu a arewacin Myanmar da ke kusa da iyaka da China, kamar yadda majiyoyi a yankin suka sanar.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma a dakaci shirin mu na yau da gobe. Sannan idan Allah ya kai mu da dare ƙarfe 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 8:30 kenan agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauki da wani sabon shirin. Kafin mu sallama, ga gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalan gidan Malam Uzairu Hassan Sanyinna da 'yan uwa da abokan arziki bisa rasuwar ɗansa Buhari Uzairu Hassan, wanda Allah ya yi wa rasuwa a jiya Litinin, aka kuma yi jana'izarsa a nan Sanyin Na da ke ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal a jihar Sokoto. Muna fatan Allah ya ji kansa da gafara ya kuma ba da haƙurin jure wannan rashi. Yanzu a madadin Hauwa Sharif da ta taya ni gabatar da shirin, sai Julie Leathers Gresham wadda ta kula da sauti ta kuma ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu. Ni Murtala Faruk Sanyin Na ke muku fatan alkhairi, ma'assalam.